Kwamitin, wanda aka ƙaddamar da shi a farkon wannan shekara, an ɗora masa alhakin duba ƙalubalen da ke fuskantar ɓangaren ilimi tare da bayar da shawarwari masu amfani domin ƙarfafa ilimin matakin farko a faɗin jihar. Membobin kwamitin sun haɗa da ƙwararrun masana harkokin ilimi, ciki har da tsohon kwamishinan ilimi na jihar Kaduna a lokacin mulkin Balarabe Musa, Mr. Mataimaki Tom Maiyashi, tsohon sakataren zantaswa na hukumar ilimi bai ɗaya Dr. Hamid Babaye, sakataren zantaswa na hukumar ilimin fasaha ta ƙasa NBTE Dr. Nura Yakubu, Dr. Sadiq Gombe, kwamishinar ilimi ta jihar Gombe Farfesa Aishatu Umar Mai Gari, da shugaban hukumar ilimi bai ɗaya ta jihar Gombe, wato SUBEB, Farfesa Isram Jackson Toro. A lokacin da ke gabatar da rahoton, Mr. Mataimaki Tom Maiyashi ya yaba wa gwamnatin jihar bisa hangen nesa da nuna ƙwazo wurin kafa wannan kwamiti.
Teacher professional development. All teachers at all levels of basic education must be professionally competent. No matter what you do, the investment that you have in education, if you don't
Da yake karɓar rahoton kwamitin, Gwamna Inuwa Yahaya ya tabbatar wa kwamitin cewa gwamnatin jihar Gombe za ta yi nazari mai zurfi kan shawarwarin da ta bayar tare da aiwatar da su domin sanya Gombe cikin jihohi da ke gaba wurin inganta ilimi. Gwamnan ya bayyana gwamnatinsa inda ta riga ta fara wasu muhimman sauye-sauye a fannin ilimi, ciki har da ma'aikatar ilimi mai zurfi da ma'aikatar ilimi, a wani mataki na haɗa ƙarfafa tsarin tafiyar da harkokin ilimi.
Told him already that we'll do some structural adjustment. Structure, so anything can happen.
Tun farko yayin gabatar da kwamitin, kwamishinan ilimi ta jihar Gombe Farfesa Aishatu Umar Mai Gari ta ce jihar Gombe ta ci gaba da samun gagarumin ci gaba wurin inganta ilimi a matakin farko. Ta ƙara cewa kwanan nan an sanya jihar Gombe a matsayin na huɗu a Najeriya a wurin yawan ƙudirin da aka ware domin inganta ilimi a kasafin kuɗin jihar. Aliyu Balagiran Giba, Kandamiya TV, Gombe, Najeriya.